Najeriya na shirin shiga sabon zamani na haraji wanda zai fara daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Dokar da ka iya sauya fasalin tattalin arzikin ƙasar, kare masu ƙaramin ƙarfi, tare da tura Najeriya baki ɗaya zuwa sabon tsari na fasahar zamani. Sai dai wannan gagarumin sauyi ya taho da manyan hukunce-hukunce masu tsaurin gaske da Najeriya bata taɓa ganin irinsu ba. To ga babbar tambayar, shin sabon dokar ta haraji za ta same ka ba tare da ka shirya ba? Sannan ka san irin laifukan da za ka iya yi da kuma hukunce-hukuncen da za su biyo baya? Bara ne muku gwari-gwari yadda za ku fahimta. A ƙarƙashin sabon dokar ta haraji, jinkiri, shashantarwa, karya dokar haraji, hukuncin zai fara nan take. Da fari za a caje ka ₦50,000 a watan farko, daga nan sai a ci gaba da ₦25,000 a kowane wata, idan har baka wani abu da ake kira da filing na VAT return ba. Ma'ana ka bayar da bayanai akan adadin VAT ɗin da ka karɓa akan duk wani abu da ka sayar a matsayin ka na ɗan kasuwa da kuma biyan sa. Sannan idan ka ƙi adana cikakkun bayanan hada-hadarka na kasuwanci ko kuɗi, za a fara cajar ka ₦100,000 a watan farko, daga nan sai a ci gaba da ₦50,000 50,000 a kowane wata har sai ka cika ka'ida ko kuma in ce ka ɗauki matakin da ya dace. Kuma hakan zai faru ne bayan ana cajar ka haraji na daban. Ga kamfanonuwa, idan suka ki amfani da shafin yanar gizo da gwamnati tana nada domin yin harkokin haraji, nan ma akwai taron ₦50,000 50,000 a kowane wata. Sannan idan kuka ki amfani da wani tsari da ake kira da fiscal system, wani tsari ne ko kuma in ce inji ne da zai riƙa bin diddigin duk wani abin da kuka sayar yana tura bayanan zuwa ga ofishin haraji FRS. A ranar farko akwai taron ₦1 miliyan, daga nan kuma za a koma ₦10,000 goma kullum har sai ka cika ka'ida. Kin cire haraji akan kayayyaki zai janyo maka taron ₦200,000 nan take, sannan za ka biya duka harajin hamma da ƙarin kuɗin ruwa bisa farashin CBN. Idan ka ƙi biyan haraji, akwai ƙarin kaso 10 10 cikin ɗari na abin da ya kamata ka biya a matsayin tara. Kuma idan ka ƙi biyan waɗannan kuɗaɗe, za su ci gaba da taruwa hamma da ƙarin kuɗin ruwa. Sannan idan ka ƙi amsa kiran ofishin FRS domin warware wata matsala, a ranar farko akwai taron ₦100,000, daga nan kuma za a ci gaba da ₦10,000 goma a kullum har sai ka amsa wannan kira. Kin bayar da cikakkun bayananka za su iya janyo maka taron ₦200,000 a ranar farko, daga nan za a ci gaba da ₦10,000 goma a kullum har sai ka cika waɗannan sharuɗa. Bugu da ƙari, idan ka ɓoye gaskiya ko kuma yin cire-cire domin rage yawan harajin ka, za a yanke maka hukuncin shekaru 3 a gidan kaso. Sauya adireshin ka ba tare da ka sanar da ofishin FRS ba zai janyo maka taron ₦100,000 a watan farko, daga nan kuma za a ci gaba da ₦5,000 5,000 har sai ka je ka sauya adireshin. Wasu laifukan ma suna da hukuncin shekaru 10 a gidan kaso, musamman idan ya ƙunshi tayar da hankali ko amfani da makami. Sannan kamfanonuwa masu hada-hada kuɗi ta yanar gizo kamar crypto exchange da dai sauransu, idan suka iya biyan haraji, akwai taron ₦10 miliyan a watan farko. Sai dai manufar ba wai kawai hukunce-hukuncen ba ne. A cewar ciyaman na hukumar FRS Dr. Zacch Adedeji, manufar sauyin ita ce gina tattalin arziki mai ƙarfi, faɗaɗa filin karɓar haraji a Najeriya da kuma rage dogaro da ɗanyen man fetur. Da haka sabon tsarin haraji na zuwa, tambayar ita ce, shin kun shirya?